Bilal. Wata rana manzon Allah ya shiga gidan aljanna, Allah ya nuna masa, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama riwayoyi sun zo, Allah ya kai shi gidan aljanna ya zaga ya gani, kamar da Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin littafinsa Kitabul Janna. Allah ya ɗauki manzon Allah tare da mala'ika Jibrilu suka zagaya a gidan aljanna, yana ta nuna masa, ya ce wannan shine kaza, wannan ita ce bishiyar duba. Ya ce mecece bishiyar duba? Ya ce wannan ita ce bishiyar da duk wani suturar ɗan aljanna daga jikinta ake buga shi. Wannan bishiyar duba, duk wasu koguna na gidan aljanna daga tushen, daga gindinta Allah yake fitar da ruwan yake fita. Bishiyar duba duk wani launi kala, duk wani kala na duniya a jikinta yake. Ya ƙara gaba ya ce wannan fa menene? Ya ce masa wannan su ne kaza, matan hurul ini kenan. Ɗan adam bai taɓa sanin su ba. Lam yatmishunna insun qablahu wala jan. Ba san duniya ba, ba san komai ba. Kawai wannan an halicce su ne don bayin Allah masu ibada, masu bin Allah. Allah ya musu wata halitta ta kyau, ba abin da ya fi su kyau halitta. Kowane mutum ɗaya a gidansa, a gidan aljanna, yana da mace guda 72. Riwaya ta ce biyu na gidan duniya ne za a dunkule masa a kawo masa, 70 matan aljanna ne. Duk matan aljanna aka nuna masa, aka ce mai duk 'yan mata ne. Urban atraba li ashabil yamin, masu tsaran shekaru daidai, masu son mazajensu da ƙauna. Duk Allah ya ta nuna masa. To a cikin tafiye-tafiyensa sai ya jiyo ƙaran takalman Bilal. Ai sai ya jiyo ƙaran takalma, sai ce waye wannan? Sai aka ce ladaninka ne. Bilal, ƙaran takalmin Bilal ne a cikin gidan aljanna. Bai ga gangan jikinsa ba, amma ya jiyo me? Khashfatan alai, ƙaran taharrukin alai kenan, motsin takalman Bilal. Gari ya waye, kamar yadda cikin Bukhari da Muslim, riwayar Abi Huraira, manzo Allah ce ya Bilal, bayan sallah asubahi, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka gaya mini aikin da ka fi tsammanin samun rahama da jin kai da tanyo da agaji a wajen Ubangiji wanda ka taba aikata shi a cikin musulunci. Wannan wani aiki ne ka aikata? Yace fa inni sami'tu daffana alayka fil janna, na ji karan takalmarka da motsi baina yadayya fil jannati, a gabana na ji motsin takalma. Na tambayi Jibril, ya ce min aikai ne. Jibril bai san an yi wannan abu, wannan Bilal bai san an yi wannan abun ba. Kai, ranar Bilal ya samu albishir mai daɗi. Bilal ya shiru, ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ma amiltu amalan arja indi, ni ban taɓa yin wani aiki ba da nake tsammanin ta dalilinsa Allah Ubangiji zai bani wannan falala. Yace lam atatahhar tahuran ko tahuran fi sa'ati laylin aw nahar, ban taɓa yin alwala ba ko da daddare ko da rana, yana nufin ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, illa sallaitu bidhalika at-tahur ma kutiba li an usalliya. In dai na yi alwala, alƙawari na ne, wannan sunnar Bilal ce shi kuma, in dai yayi alwala to sai ya busar da alwalarsa da raka'a biyu. Ka taba gwada wannan? Yace haka kurin na gani ina so in yi wa Allah bauta, sai kuma Allah ya datar da shi. Ya zama sunna ai, tunda ya faɗa a gaban annabi, annabi ya yi endorsing, annabi ya tabbatar. A wata riwaya ta Tirmizi, Bilal ɗin ya ce ina da wata ɗabi'a kuma, ban taɓa kiran sallah ba, duk kiran sallar da na yi sai na yi raka'a biyu. In dai na kira sallah to ina da raka'a biyu tare da kiran sallah na. Ka duba bawan Allah mai nema a wajen Allah, bai wadatu da kiran sallan ba sai ya yi sallah kuma. Ya ce kuma hadasi alwalata ba ta taɓa karyewa ba. A wannan riwayar ya ce face ina tana karyewa sai na jaddada ta, kuma sai na ga wa ra'aitu anna lillahi alayya raka'atayn, in ga cewa Allah yana bi na bashi raka'a guda biyu, sai na raka'a biyu. Manzo Allah ya ce to wannan shine sababin. Yanzu kaga mudawama kenan, kullun ne.